Allahu Akbar. Yan uwa al'ummar jihar Kano, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga unguwar Ɗanladi na Sidi, tare da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya kawo ziyara ta ta'aziyya gidan amininsa kuma shaƙiƙinsa, wato Injiniya Ibrahim Sisi, wanda Allah ya rasuwa a jiya bayan ya sha fama da doguwar jinya, kamar yadda aka gabatar da jana'izarsa jiya. Yau kuma mai girma gwamna ya jawo tawaga ta kwamishinoni da sakataren gwamnati ga masu baiwa gwamna shawara, inda wato aka zo gidan muhallin iyalinsa domin yi masa ta'aziyya kamar yadda kuke gani.
Kwamishina, na gajiya. Ai Ibrahim, na gajiya. Sai na gajiya. Na lafiya. Ina lafiya. Na gajiya.
Alhamdulillah, ga mai girma gwamna nan ya fito daga mota inda suke gaisawa tare da zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Sata Dala, kamar yadda Gwale, kamar yadda kuke gani, da kuma ciyaman na ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Abdullahi Gali Basaf, wanda shine mai masaukin baki a wannan ziyara ta ta'aziyya da mai girma gwamna ya zo, kamar yadda kuke gani. Alliya, dan yau gaba. Mu je, mu je, mu je. Kamar da ku gani, ga mai girma gwamna yana gaisawa da al'umma da kuma ahali da 'yan uwa na wannan mamaci kamar yadda kuka gani. Kamar da kuke gani, ga Barista Maliki Kuliya tare da 'ya'yan shi wannan marigayi, wato Injiniya Ibrahim Sise, kamar yadda kuka gani. Ga zababben ciyaman na Allah taimaki jagora, zababben ciyaman, speaker, zababben ciyaman na karamar hukumar Kumbotso. Ba guri ba, wancan ya kirawo, wancan dattijan ya ce
Ba dattijo ba.
Abdulkadir. Dareta.
Ana ci gaba da tattaro ahali, yan uwa da shaƙiƙan shi wannan mamaci domin mai girma gwamna ya jajanta musu, ya musu kuma ta'aziyya kamar yadda kuke gani. Kuma ga sunan ɗaya bayan ɗaya, mai girma gwamna yana musu ta'aziyya, yana jajanta musu. Ga kuma 'ya'yansa nan, ga ƙaramin ɗansa nan kuna gani, mai girma gwamna yana jajanta masa, yana masa ta'aziyya kamar yadda kuke gani a wannan guri. Wannan ɗaya daga cikin ƙaramin ɗansa kenan, kamar yadda kuke gani yana masa ta'aziyya kamar yadda kuke gani. Ga ɗaya daga ciki shi ma Mai girma gwamna shi ma yana masa ta'aziyya, ga ɗayan nan shi ma, ga kuma babban su Walid wanda tun jiya kun gan shi a makabarta, ga kuma ɗaya daga ciki wanda ake kira Khalil, shi ma ga shi nan ya zagayo yadda kuke gani. Wannan ma ɗan marigayi ne wanda ake kira da Khalil, wanda mai girma gwamna ya ce ya zagayo ya zauna kusa da Walid ɗan uwansa kamar yadda kuke gani. Wannan shine Walid. Ga Walid nan ya zo ya zauna a gaban mai girma gwamna kamar yadda kuke gani. Shi nan mai girma gwamna yana jajinta masa, yana masa ta'aziyya kamar yadda kuke gani. Kuma mai girma gwamna ya umarci, wato ya umarci sakataren gwamnati da ya jagoranci addu'a ta musamman ga wannan mamaci kamar yadda kuke gani.
Mai girma gwamnan jihar Kano ya zo da tawagarsa ta ƙunshi kwamishinoni da masu bashi shawara domin su yi ta'aziyya.
A wannan guri akwai zababben ciyaman na ƙaramar hukumar Wudil, Kumbotso, Gwale da sauransu kamar yadda kuke gani, da speaker na ƙaramar hukumar Kumbotso da na ƙaramar hukumar Gwale kamar yadda kuke gani.
Mutuwar wannan bawan Allah ta taɓa mai girma gwamna ƙwarai da gaske saboda amincin da yake tsakaninsu na shekara da shekara. Baya gari jiya lokacin da Allah ya karɓi abinsa, amma ya taske duka abin da yake gida ya ɗauko jirgi ya zo domin jana'iza. Allah ya karɓa kuma ya sa kamar sallah.
A kamar da kuka ji sakataren gwamnati yake bayani, wanda ma tun ajiya mun faɗa cewa wannan mutuwa ta taɓa mai girma gwamna matuƙa gaya bisa aminci da kusanci da yake tsakaninsu da mai girma gwamna.
Girma gwamna ya zo jajanta wa ‘yan uwansa ya musu ta'aziyya ta wannan rashi da aka yi wanda yake gode wa Allah kuma ya da amincin da yake tsakaninsu
Dama tun ajiya mun kawo al'ummar jihar Kano irin kusanci da aminci na Injiniya Ibrahim Sise da kuma mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda kuma Allah ya karɓi rayuwarsa.
fiye da 50.
Wanda mai girma gwamna ya ɗau ɗawainiya ta rashin lafiyarsa inda ya kai shi har ƙasar Saudiya.
Kafin in yi addu'a in shiga ciki, mai girma ya shiga ciki, mai girma gwamna ya shiga ciki ya ta'aziyya.
Bayan ƙasar Saudiya ya je ƙasar Egypt duk a neman magani, kuma daga bisani Allah subhanahu wata'ala ya karɓi
Ni ina yi wa jama'ar wannan unguwa
abinsa. So wannan shine, kuma duk wanda ya san Injiniya Ibrahim Sise ya san ya yake tsakaninsa da mai girma gwamna.
na wannan rashi da aka yi maƙoci Allah ya Allah ya sa ya huta, Allah ya ba mu haƙurin jure wannan.
Na daɗe ban ga mutuwar da ta tayarwa da mai girma gwamna hankali irin wannan mutuwa ta Injiniya Ibrahim Sise ba, kamar yadda kuke gani.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwamishinan addinai na wannan jiha, Dr.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق
Sheikh Tijjani Sani Auwalu, shine ke gabatar da addu'a ta musamman ga wannan mamaci bisa umarnin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Karanta qul huwallahu kafa 11, a salatin annabi kafa 10, ayatul kursi kafa 3. Wannan ɗan uwa namu da Allah ya karɓa, Allah ya yi mishi rahama, Allah ya yafe mishi abin da ya bari a baya, Allah ya riƙo da hannayensu. Mai girma gwamna, Allah ya ƙara mana haƙuri gaba ɗaya da mu da iyalan shi gaba ɗaya.
اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس فوقك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، والباطن فليس دونك شيء. كلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا، أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.
وعمل. آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وقائمنا وآسينا.
إماما. آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Addu'a ta musamman kenan da mai girma kwamishinan addinai ya gabatar ga wannan mamaci bisa umarnin mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ɗaya daga cikin ɗaya daga cikin shaƙiƙai na wannan mamaci
Mai girma gwamnan Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, manya-manyan kusoshin gwamnatinsa da kuma jama'a gaba ɗaya da aka zo a taya mu wannan alhini, assalamu alaikum. Wannan rana ce ta bakin ciki a wajenmu a matsayinmu na mazauna Ɗanladi Nasidi, saboda rashin ɗaya daga cikinmu wanda yake mun daɗe tare da shi, kuma yana cikin kwamitin dattawa na unguwa, kuma shi mai taimakawa sosai ne a cikin wannan tafiya. To Allah Ubangiji ya ji kansa, kuma da mu da mai girma gwamna da sauran jama'a sai dai mu yi wa juna ta'aziyya.
Kamar da kuka ji da wannan bawan Allah yana bayani, shi mazaunin wannan unguwa ne ta Ɗanladi Nasidi, kuma makauci ga shi wannan mamaci,
Mai girma gwamna, Allah ya bada haƙuri.
inda yake bayyana irin quality, nagarta da tijantaka ta shi wannan marigayi kamar yadda kuke gani.
Alhaji Ibrahim Sisi mutum ne wanda yake yana da sosai, mutumin kirki ne. An ba shi gyaran ci gaba da aikin asibitin mu da kuma na masallaci. Allah Ubangiji ya ba shi ikon kaiwa lokacin da zai gama wannan aiki ba. To duka bai yi sauri ba, mu ma da muke nan ba mu daɗe ba.
Gaskiya ne.
Duka mace muka rasu. Addu'a ma nan Allah ya masa rahama. Mai girma gwamna, Allah ya bada haƙuri, Allah ya ƙara haƙuri. Kuma mun ga irin ayyukan da ake yi a cikin gari, Allah ya bada iko a ci gaba, kuma Allah Ubangiji ya saka da alheri. Duk wanda ya zo nan domin ya taya mu wannan alheri, muna roƙon Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Kuma muna godiya, muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Kamar da kuka ji, ɗaya daga cikin dattawan wannan unguwa ta Ɗanladi Nasidi kenan, wanda ya bayyana nagarta da dattijantaka irin ta wannan marigayi da kuma irin ƙoƙari da yake da shi wajen tabbatuwar zaman lafiya da ci gaban wannan yanki na wato Ɗanladi Nasidi, inda kuma har ya tabbatar ba al'umma cewa wannan marigayi ya nemo musu gyaran asibitin wannan yanki nasu daga wajen mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya sahalewa shi marigayi a je a gyara wannan asibiti, wanda kuma an fara, amma ga shi Allah bai ba shi ikon kammalawa ba, ta Allah ta kasance a kansa, inda yake nuna cewa da sai dai su yi wa mai girma gwamna ta'aziyya, shi ma kuma su yi wa juna ta'aziyya, saboda sanin wane ne Injiniya Ibrahim Sisi a gurin mai girma gwamna. Wannan ya ƙara wato taɓa zuciyar mai girma gwamna, A lokacin da wannan bawan Allah yake wannan bayani da yake faɗan kyawawan halayen marigayi Alhaji Injiniya Alhaji Ibrahim Sise, kamar yadda kuka gani kuma kamar yadda muka faɗa cewa amini ne kuma aboki shaƙiƙi na kut da kut ga mai girma gwamna, inda shi kanshi mai girma sakataren gwamnati kun ji abin da ya bayyana cewa bai taɓa ganin ko in ce ya wannan mutuwa ta taɓa mai girma gwamna sosai. Kuma in kun duba dukkanin 'ya'yan wannan marigayi ne a kewaye da mai girma gwamna, wanda tun a jiya duk wanda yake tare da mu ya ga babban ɗaga shi wannan marigayi, wato Walid, wanda yanzu haka gashi nan shine a gaban mai girma gwamna da kuma ƙannansa. Mai girma gwamna yake ƙara jajanta musu, yake kuma ƙara yi musu ta'aziyya. So mu ma muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kansa, Allah ya masa afuwa, Allah ya sa ƙarshen wahalarsa kenan, Allah kuma ya ba mu guzurin tarar da su albarkacin shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cewa yanzu mai girma gwamna ya taso inda zai shiga ciki wajen iyalan shi marigayi domin ya jajanta musu ya kuma yi musu ta'aziyya kamar yadda aka gabatar, kamar yadda kuke gani. Wannan shine gidan marigayi kuma a'a, ɗansa ne. Bai sani ba ne ai. Is his son, ɗansa ne. Masha Allah, kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah. Ya yanzu haka mai girma gwamna ya taso kuma ya taho domin shiga ciki wajen iyalansa mata, inda zai jajanta musu, ya musu ta'aziyar wannan aboki nashi kuma wato mai gidansu, kamar yadda kuke gani. Baba gwara kan gaban za ka yi gaba. Kamar yadda kuke gani ga ɗaya daga cikin shaƙiƙan wannan mamaci, kamar yadda kuka gani. Ga mai girma gwamna nan, kuma kamar yadda kuke gani ga wannan shine Walid, wanda shine babban ɗa ga marigayi wanda Allah ya karɓi ransa, kuma ga mai girma gwamna nan ya shigo kamar yadda kuka gani. Ga kamar yadda kuka gani, Allah akbar.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na kamar da kuke gani, mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsangaya shi ne yake addu'a yadda kuke gani.
Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim. Allah ya masa gafara. Allah ya sa ya huta. Allah ya sa aljanna makoma. Sauran magabatanmu da suka riga mu, Allah ya ji kansu. Allah ya musu gafara. Mu kuma idan namu lokacin yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya kyauta ƙarshen mu. Baya Ubangiji Allah ya albarkace su. Allah ya kula da iyalansa. Allah ya kula da zuri'arsa. Allah ya kyautata bayansa. Allah ya yi wa bayansa albarka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A kamar da kuka gani, addu'a kenan wannan, kuma addu'a kenan ta musamman daga bakin mai baiwa gwamna shawara akan harkokin tsangaya education, Gwani Musa Falaki. Kuma kamar da kuka gani, Wannan masu nan iyali ne da 'ya'ya da yayyayi da ƙannai na shi marigayi Injiniya Alhaji Ibrahim Sise, kamar yadda kuke gani. Kuma ko a yau in ka kalli yanayin mai girma gwamna, za ka sake tabbatar da cewa mai girma gwamna hankalinsa a tashe yake, kamar yadda ka je mana.
Turo ne yake yi.
Kamar da ku gani, ga mai girma gwamna nan tare da wato ainihin ga ciyaman na ƙaramar hukumar Tarauni, wato kamar yadda kuke shi ma yana wannan guri.
Ai, kana ganin mutane sun masa magana ga kaje ka magana.
Yau.
Na fi ku sani. Na fi ku sani.
Amadu. Mai girma gwamna yana sauraron ɗaya daga cikin wannan, kamar yadda kuke gani, kamar yadda
Na DC. DG.
Kun yi baya, sai kun yi baya. Wucewa zan yi.
Wannan yarinyar ta take son ganin gwamna. Yawwa, ni ga da. Gwamna, gwamna,
Ina lafiya.
Bawan Allah ba. Gwamnan Kanawa, gwamnan
Mai tausayin talakawa, mai tausayin yara.
Yau.
Ko mai girma gwamna.
To alhamdulillah. Kosa, ai motar mu na gaba. Kosa, gaba za mu eh. So alhamdulillah, ƙarshen wannan ziyara kenan kamar yadda kuka gani, kuma mai girma gwamna, sorry sir, ya shiga mota kamar yadda kuka gani. Na to alhamdulillah, muna addu'a Allah ya ji kan Injiniya Ibrahim Sise, Allah ya masa afuwa, Allah kuma ya kyautata namu zuwa. Alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka ji, yanzu haka mun gama wannan ziyarar ta'aziyya kuma muna fita. Kuma a tun a jiya muna faɗi cewa wannan bawan Allah shaƙiƙi ne, amini na ƙud da ƙud ga mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Wasu za su so su ce ko su so su ji irin halayyarsa based on abin da makautansa suka ba da shaida yanzu a gaban mai girma gwamna, sun tabbatar, ko masu kallo al'ummar jihar Kano za su tabbatar da cewa eh, lallai wannan aminin mai girma gwamna ne, domin kun ji irin ɗabi'unsa da halayyarsa da mu'amalarsa da tausayinsa da kishinsa ga 'ya'yan talakawa. An ce kama kumbo kama katanta. Wannan bayanan da makauta suka yi na halayyar marigayi Injiniya Alhaji Ibrahim Sise zai tabbatar muku da cewa eh, lallai ya cika kuma ya tabbata makusanci ko amini ga mai girma gwamna, domin duka halaye da ɗabi'u da yake da su irin na mai girma gwamna ne. Mu ma ba mu san haka ba sai a yanzu da aka tabbatar, wasu ba mu sani ba sai yanzu. So muna addu'a Allah ya gafarta masa, Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe masa, Allah ya masu. Ga speaker na a cika speaker ne na karamar hukumar Wudil, gashi nan da lintsime miyan motarsa da mai girma gwamna ya basu. Alhamdulillah, masha Allah, muna Allah godiya, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata namu zuwan, Allah kuma ya sa mu gama lafiya. Bisalam.